Hula.
Ta tabbatar mana cewar gwamnati ta karɓo ko ta ƙwato sansanin da ake baje kolin kayan amfanin gona na kowace shekara. Na farko, a tunaninka me kake tsammanin ya sa gwamnatin baya ta jefar da wancan guri, kuma yanzu da kuka karɓo ya kuke ji a ranku?
Well, alhamdulillahi, dalilin da ya sa wani mutum ya yi abin da ya yi wannan shi kaɗai ya sani, amma dai duk abin da kai in ya zama cewa ba wato ci gaban al'umma ba ne, ai kaga akwai son rai da son kai a cikin abin. Kuma cewa mun karɓo wannan waje, wato mun ji daɗi saboda shi bikin baje koli na shekara da shekara da ake yi na noma, mukan ɗau ƙafa mu tafi Karu a Abuja, mu ce mun gani inda za mu halarci inda ake wannan bikin baje koli, inda ko a bana ma mun je kuma mun ciyo kyaututtuka da yawa. So kaga mun ji daɗi, mun dawo da wannan al'ada da kuma abin da yake sa manoma karsashi da ƙwarin gwiwa, da kuma fito da wasu tsare-tsare wanda shi idan manomin da yake wani lungu ko da saƙo bai sani ba, to wani manomin shi kuma ya fito da wannan dabarun da kuma yanayin amfanin gonan, an kuma gabatar da su a nan wajen. To kaga shi ma ya ɗauka ya yi yanayin ya yi wajen yankinsa da shi kenan, so an samu ci gaba a nan.
Abin mamaki, wuraren nan shekarun za ku iya tuna tarihin wani gwamna aka gwamnati aka fara gabatar da wannan?
Ai yana da tarihi mai tsawo, don wannan ina tsammanin tun daga gwamnatin soji ta waɗanda suka shuɗe aka fara yin sa. Kaga abu ne wanda ya ɗauki mafi ƙaranci shekara ta kai wajen 30 ana yin sa.
Kuma wani mutum ya ce banar.
Ya aka bawa, an ce an mallaka wa wasu wani mutum wanda yake shi ne wajen yake mallakar wajensa, wajen gwamnati shi ne wajen mallakarsa yanzu.
Mutum aka bawa, mutane ba kenan?
A mutum ɗaya.
Mutum ɗaya.
Aka bawa.
Sansanin gwajin bada baje kolin na jihar Kano.
amfanin gona Haka ne.
To yanzu me kuke ciki?
Ai mun gama, ba wani abu da muke ciki. Kayan gwamnati na gwamnati ne, ya dawo hannun gwamnati, magana ta ƙare.
To bai je kotu ba?
Ito idan ya je kotu, ai ba mu ga dai takardar sammacin kotun ba har yanzu.
Eh, abin da sa an ce gwanayen zuwa kotu ne.
Ai mu Mu aiki muke.
akan ƙasa.
Shi yasa duk wanda ya kawo ta, in dai akan harkar gona ne ko harkar noma, idan ka kawo takardar kotu, to sai mu aika ma'aikatar shari'a. Su ne suke lura da shari'a ta magana jihar, in dai gwamnati ni ai aiki aka sani. So su suke lura da maganar shari'a ta jihar Kano, amma ni ai aikin da aka sani daban ne, na noma ne.
Gwamnatin jihar Kano ta dawo da sansanin nan na baje kolin amfanin gona hannunta.
Wannan haka yake.
Kenan za a ci gaba da gabatar da irin wannan bukukuwa?
Cikin yadda Allah, cikin wajen ƙarshen shekarar nan, lokacin duk da aka sa za mu sanar da ku, amma za a ci gaba da shi.
Dakta.